Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokaci da muke kawo muku shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da muke kawo muku shi a kowane mako kuma a daidai wannan lokacin. Sannan kuma gabaki ɗaya wato waɗanda suka saba gabatar muku da wannan shirin, kamar wato Barista Maimuna Yaya Abubakar, ta riga ta sauko. Sannan kuma a ɗaya ɓangaren ga Mama Madina ma ta iso, inda za mu duba wato a yau za mu yi batu ne dangane da jefa ƙuri'a. Yaya ya kamata ma mata su jefa ƙuri'a? Wane ƙalubale ya kamata a ce mata sun kiyaye, kuma wanne suke fuskanta kafin jefa ƙuri'a da ma bayan jefa ƙuri'a? Za mu tattauna kan wannan batun, amma kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bari ku dakace mu. Idan muka da za mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in. Barkamu da dawowa masu kallo, inda yanzu kuma Mama Madina, barka da zuwa.
Barka da dai, Hafsa.
Hajiya, barka da saukowa. To, bari mu fara da Mama Madina. Shin da me zaki mana shimfiɗa dangane da cewa mata suna fitowa zaɓe? Da sunan suna fitowa zaɓe, amma da yawa daga cikin mata sai ki gansu ma a filin zaɓe ba su san ina za su je ba, ba su san me, sai dai suna layi. A kan layi ma sai ki gansu da voters card suna neman jami'in TAC, suna ce mishi kalli ƙuri'a ta kaza kaza kaza. Fare mana shimfiɗa kan wannan batun da za mu tattauna.
To gaskiyan ki ne Hafsa, cewa mata su ne suka fi kowa kaɗa ƙuri'a a wannan ƙasa tamu. Ke ba ma ƙasar nan kaɗai ba, duk ƙasashen duniya da ake demokradiyya, in dai har za a yi zaɓe, za ki ga cewa mata sun fi maza fitowa. Mai yiwuwa mu ne muka fi kishin zuci, mu ne muka fi kishin shiyoyinmu da ƙasashenmu da ɓangarorinmu da kuma jihohinmu, muke fitowa zaɓe sosai ka'in da na'in kamar yadda kika faɗi. Amma akwai wani abu ya kamata a riƙa wayarwa mata da kai, domin kin ga so tarin yawa za ki ga akwai jam'iyyoyin siyasa, akwai ƙungiyoyin mata da ke jawo mata, suke hirarraki da su, suke hulɗa da su, suke gaggaya musu abubuwan da ya kamata su yi a lokacin zaɓe. To da yawa mata ba sa fahimta, ba sa zuwa irin waɗannan tarukan saboda su san menene abin da ake musu na faɗakarwa na fita ranar zaɓe da yadda za a yi. Kin san a da ba a cika lura da cewa mata ma suna da 'yanci ma har su iya fitowa su zo su kaɗa ƙuri'a ba, sai daga baya da aka ga cewa matan nan fa da yawa suke zuwa. Da layi guda ma ake yi kawai a yi, to yanzu sai aka zo ana raba layuka, sai a ce ga layin mata, ga layin maza. Saboda haka kawai kin ga mata sun samu nasu layi, kuma an riga an faɗakar da su, suna da katinsu na zaɓe da suka riga suka yi rajista, shikenan sai su zo wajen kaɗa ƙuri'ar su, sai su yi zaɓe. Wasu ba sa sanin ma meye abin da ya kamata su yi, kawai su dai an ce musu yau ranar zaɓe ne, ita bata
Ta yawo su ne nan su ne.
Ta fito kawai daga gida, ta nemi izini wajen mai gida, zan tafi yau ana zaɓe, zan je zaɓe, ina so in zaɓi wane kaza. Kawai sai ta fita ta tafi, ba takardar shaidan cewa ta ma yi rajista za ta kaɗa ƙuri'an nan ko babu. Kin gane? To ƙalubale ne yanzu gare mu mata, mu zan ce ire-iren mu da ni da barista, saboda mun kai matakin da za mu ce muna cikin ƙungiyoyi masu yawa masu ƙarfin gaske da za su iya haɗa kan mata, su wa mata faɗakarwa na yadda za su riƙa fita zuwa kaɗa ƙuri'a da abin da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi a wurin ba. Kin fahimce ni? To idan ya zama ƙalubale gare mu nan gaba idan mun fita, lalle dole ne mu iya faɗakar da mata abin da ya kamata su yi, domin gaskiya so tarin yawa za ki gansu kawai zube ne rakacin abinsu. In sun zo ba su ma san ina ne za su ba, wace jam'iyya za ka kaɗa mawa ma tukuna.
Menene, waye mutumin da kake da shi a zuci da kake son ka kaɗa mawa, ba su ma sani ba. Wasu hotunan ma alamun jam'iyyu a takardar kaɗa ƙuri'a amma ba su san shi ba.
Gaskiya ba su san shi ba.
Kin gane? Saboda haka ya kamata komin yaya a ƙungiyance dai yanzu za mu nemi alamomin jam'iyyu ne kaf. Na cewa in misali ne ɗin nan na tsaya zaɓe kuma ina wata jam'iyya, a ce Madina Dauda jam'iyya misali, shikenan sai a samu jam'iyyar Madina Dauda, me alamun jam'iyyar Madina Dauda? Idan yawa misali ko hoton hannu ne haka ko yatsu ko wani abu, to sai a nuna wannan alama a faɗakar da mata, in kun je jam'iyya kaza da wani kaza ke kaza shine fa za ku. Ba wai kawai wata ta tafi ma wajen kaɗa ƙuri'an ta dubi layin gaba da layin baya, daidai tsakiyar wurin sai ta dangwala. Kin ga ya hau kan layi, ba za a ƙirga wannan ba.
Sosai, ba ma ta san ta lalata.
Kawai gaba ɗaya ta ma lalata abin, ba za a ma ƙirga nata ba, kawai ta ɓata lokaci ta zo wurin zaɓe ba ta san menene abin da za ta yi ba. So gaskiya ƙungiyoyi masu zaman kansu, musamman ma na mata a wannan ƙasa yanzu, zan ce ƙalubale gare mu, tunda ni ma ai ina cikin ƙungiyoyin. Za mu yi ƙoƙari yanzu mu faɗakar da mata sosai domin a san abin da ya kamata su yi a ranar zaɓe, kuma dalilin ma da yasa za su zo su kaɗa ƙuri'unsu.
To a wannan gaba, Hajiya, kin ji wato shimfiɗar da Mama Madina ta yi mana, inda ta fara batun wato har aka zo ga batun la'akari da ma abin kaɗa ƙuri'a. Me za ki ce kan wannan gaba? Da yawa mata ba sa la'akari da cewa cancanta ya kamata in bi. Ga sauyin ra'ayi,
Yawwa.
Ba.
Ni kin sani ma, ko da suna zuwa suna wasting vote, amma ni bai dame ni ba kamar rashin zaɓen cancanta ne.
ga kaza, ga kaza. Sai dai abu woman leader.
Rashin yauwa, kin gane, mata idan kika kula lokacin zaɓe, kullum a kowane gari inda za ki je ki duba ki ɗan yi ɗan case study, za ki ga layin mata ya fi na maza, sun fi juriyan su tsaya a kan layi su yi zaɓe.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Amma problem ɗin shine na ɗaya, suna zaɓen cancanta. Waɗansu fa zuwa ake gidajensu a ba su spaghetti su fito su zaɓa, ba su ma san waye ne suke zaɓa ba.
Taliya da menene ma ake cewa taliya da
Yawwa, kin gane, kamar 'yan anguwa ne za a je a musu jam'i a ce ku fito ku zaɓi, haka za su je su zauna su bar taliya da maybe 1000 su zauna su sha rana.
Da atamfar roba.
Kina ji, su je su danna wannan zaɓi wannan yawa da woman leader mai ce musu ai akwai inda suke tsaye da za su ba sa barin su su yi mistake ɗin.
Sosai. Da umarnin woman leader, don umarnin ta suke bi. Sosai.
Suna nan suna monitoring ɗinsu su je su danna musu. Kin gane? To na ɗaya, lokacin zaɓen ma ba za a bar su zaɓi cancanta ba. Duk ma ba a ma wayan musu kai akan waye cancanta.
Gaskiya.
Yawwa, to kin gani wayar da kan nan.
Kin gane? Kuma bayan an yi zaɓe, ko ba haka ba, idan ƙasa na cikin wahala, da mata da yara su suka fi shan wahala.
Gaskiya.
Kin gane? Kuma wannan layin da suke shan, in aka gama zaɓe shi kenan an gama labarin mata.
Ba wanda ke ƙara kula su.
Allah sai maza. Ko ba haka ba? Ko a state ne in za a yi appointment za ki ga matan 'yan ƙalilan, ba a samun 30% ɗin nan derivative action da ake nema.
Bayan su ne ma masu kaɗa ƙuri'a.
Bayan su ne suka fito su kaɗa kuri'a. Kin gane? Me yake kawo irin wannan abun shine tambaya a nan. Kin gane? Rashin mata, ƙungiyoyin matan ba sa fita su wayar wa mata kai, irin local mata da ba su san me ba. Kin gane? Su gwada musu fa wannan fa zaɓen fa right ne. Wanda ka zaɓa, in za ka zaɓa, ka zaɓi wanda ya cancanta, wanda idan ka zaɓe shi zai yi aiki, zai gyara asibitoci, zai gyara makarantu, zai tallafa wa businesses, ƙanana ƙananan businesses ɗin mata. Kin gane? Kuma idan aka zo ba da kaman political appointment, ko a state ne ko a local government ko a ina ne, ya kasance mata za ku samu waɗanda suke representing ɗinku. Ko ba gaskiya ba?
Wanda za su wakilce ku.
Eh, wannan is achievable idan mata sun sa kansu waje ɗaya. Ko ba haka ba? Suka ɗauki wannan, ai shi voting right is a negotiable right.
Haka.
Ko ba haka ba? Za ku iya zama ku yi negotiating da shi. Mu za mu ba da mu in bulk. Ko ba haka ba? Amma ga wannan wannan in kuma bayan idan malam kaci, ko ba haka ba, menene za ka mana?
Me za ka yi mana? Me za ka yi mana?
Sai a zauna a yi drafting agreement. Ko ba haka ba? Idan bai cika ba zai dawo ai. Kisan shi siyasa kamar business yake a ƙasar nan. Idan ka faɗi wannan shekarar za ka sake dawowa.
Shekara 4.
Ko ba haka ba? Idan ka ci ma za ka dawo. Ko ba haka ba?
Sosai.
Idan shi ba mai cika alkawari ba ne, kun san mun san shi. Ko ba haka ba? Duk abubuwan da ya ce zai yi, idan ya zo shi agendas ɗin shi ba wanda ya cika. So wani zaɓi in ya sake fitowa, Ko da ko kansila yake nema, ko local government chairman yake nema, ko gwamna yake nema, ko me, kun san wannan bawan Allah ba zai cika muku alkawari ba, sai ku juya mai baya. Ko ba haka ba? Da moment kuka yi wannan sau ɗaya, sau biyu, an san ƙarfin votes ɗin mata. Kin gane? So zai yi wuya mutum ya ringa rena votes ɗin mata. Kamar yanzu a siyasance, ai an rena participation ɗin mata ne, bayan kuma matan nan su ne suke zuwa su yi ta layi. Kina ji, su yi ta layi don su jefa ƙuri'a.
Cikin ruwan sama da iska
da iska da komai da goyo da menene da wane ne, haka zaki ga mata suna layi. Ko juriyan da mata za su yi suna bin layin zaɓe, ni na gaya miki Hafsatu, maza ba sa yi. Ko ba haka ba? Ya ce kai ya bari ya tafi gida abun shi, idan ma mutumin ya hau meye ne. Kin gane irin wannan? Amma su mata za ki ga sun jajirce. Kin gane? Kamar addini, kisa ita duk abin da mace ta ɗauka tana da commitment.
Shikenan.
Eh, commitment da ƙarfinta. Haka za a yi a zo daga ƙauye ƙauye wasu ma.
Wasu ma za ki ga unguwanni biyawa suke biyo mun wancan ƙarfe nawa za ki tafi wajen zaɓe, musamman ma a arewacin.
Wajen zaɓe. Za a yi sallan azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a ci shinkafa, a ci abinci, duk a wajen an je zaɓe. Ranar kan mazajen su ma haƙuri suke da su sun fita zaɓe.
Dan kai abin ma suna neman izinin zuwa zaɓen. To da haka ba ai wata za ta koma ba auren babu.
Gaskiya kamar Madina, idan kika duba arewacin Najeriya a wannan gabar da kuka faɗa, da yawa mazan arewacin Najeriya, za mu iya cewa a nan wajen mu ɗaga musu tuta, sukan ba wa matan dama su fita zaɓe, amma kuma matan akwai abubuwan da ya kamata, kamar yadda Hajja ta faɗa, idan kin je gurin zaɓe ki zaɓi cancanta. Me yasa matan ba sa tafiya kan cancanta, suke tafiya kawai sai dai kiga kamar taron yuyuyu ne? Sai
Hafsa, a to a maganar gaskiya, kin ga da farko lokacin da na fara shimfiɗa a wannan shiri, na faɗa na ce na yadda cewa ƙalubale gare mu ƙungiyoyi masu zaman kansu. Su ya kamata su koya wa matan nan, su faɗakar da su, su gaya musu abin da ya dace. Sun fita zaɓen nan, yawancin su fa za su fita wajen zaɓen nan ne fa in gaya miki da wani a zuciyarsu da suke so, da wanda suke so a zuciyarsu, ba su ma sani ba. Mai yiwuwa ba a nuna hotonsa ba ma, kuma kila ba ta san ma jam'iyyar da yake ba. An zo an musu kamfen, kawai ta san sunan wani, ita dai shi take so. Kin gane? Kuma dan shi ta fita ta je yin abin nan zaɓen, ta kaɗa ƙuri'arta. In ta duba takarda ta ga ba hoto, kawai duk inda ɗan yatsan ta ya danna kawai za ta danna. Ko kalan da ya mata kyau, kalan da ya mata kyau na tambarin jam'iyya, kawai shi za ta dangwala muwa. Kin gani? To daɗin abin shine ya kamata dai wallahi yanzu, tun yanzu kafin a ce lokacin zaɓen ma ya zo, ƙungiyoyi su riƙa kiran taron mata a gundumomi, hawa hawa hawa, daga gunduma a zo ƙaramar hukuma, a zo har jiha. Kin gane? A tara mata duk a musu faɗakarwa akan zaɓe da yadda ake kaɗa ƙuri'a, da yadda in kina da jam'iyyar da kike so a ranki za ki iya jefa mawa. Yanzu ana da 'yan majalisu da gwamnoni, har da majalisun jihohi ma da yawa. To matan nan na gani ai daga cikinsu mutane suka fita suka zama 'yan majalisan, suna kuma gani in suna kyautata musu a gundumominsu. In akwai wanda kike so ya dawo, to lallai dole ke ma kanki sai kin yi wani nazari na sosai na in akwai abin da baki gane ba ki tambaya wajen manya. Ni na ga wane kaza yana kyautatawa, wace jam'iyya yake? A ce miki ga jam'iyyar da yake, ki kuma riƙe. In ma tambarin ne ba ki da shi, ki nemi tambarin don ki sani. Ko da waƙa fito a zubi na biyu, kin gane, kuma kina son ki kaɗa masa, kin ga kin san kujerarsa a gundumar ku, kin san kuma tambarin jam'iyyarsa da za ki iya kaɗa ƙuri'arki. In kin kaɗa ɗin, ya zama shi kika kaɗa muwa wanda kike so. Da yawa za su je wajen zaɓen nan ba su san abin da yake kai su ba, Hafsa. Su kawai akwatin zaɓe ne dai, su samu takarda an ba su, su dangwala kawai a je a jefa. Shi yasa kika ga so tarin yawa za a fito da ma wasu ƙuri'un da aka yi su ba daidai ba. Kin invalid da yawa da valid ɗin. Akwai kuma wayanda za ki ga Ga jam'iyya da mutum ke so, bai san menene abin nan tambarinsa ba. Balle saboda haka aiki ne sosai fa a gabanmu yanzu, domin idan an kwatanta za a ga kashi 60 na mata a Najeriya nan su suke fita su kaɗa ƙuri'a. Ba wai ƙididdigan da ni ne ba, ƙididdigan da ƙungiyoyi manya suka yi, har da ƙungiyar da nake. Wato an lura mata kashi 60 ke fitowa kaɗa ƙuri'a a kowane siyasa in an yi da zaɓe in an yi. To ƙungiyoyi ya kamata su ɗauki aikin sosai da ƙarfin gaske, su yi shi kan jiki kan ƙarfi. Na yanzu na faɗakar da mutane, tun da yanzu kowane faɗi ake kan magiya waye. A arewan nan mun san wa muke so, a arewan nan mun san wane ne wanda za mu kaɗa ma ƙuri'a. A arewan nan ya kamata matan mu su san wacce wani jam'iyya wayannan mutanen suke. In waɗanda suke wuri yanzu ne da suke kyautata ma mazaɓensu, to su za mu riƙa. In suna da daman dawowa, kin gane? To sai a ce to tambarin jam'iyya kaza gashi gashi, ke har kamar lacca ya kamata mu yi, mu nemo allo ma na bango, duk a zo a zazzana mana tambarorin nan na jam'iyyu, jam'iyyu wajen 10 wani abu a Najeriya, amma akwai masu ƙarfin ana iya farawa daga na farko mai mulki da mai bin shi da mai bin shi da mai bin shi, a jera.
Ko guda 10 ne.
Ko guda 10 ne.
Gaskiya.
Idan aka jera, yawa mata su gane tambarin, su san wace jam'iyya suke so, saboda in ni yanzu na fita na tsaya a jam'iyyar Madina Dauda na Dabo, NDN Party, kin gani, shikenan sai a san ok, tambarin NDN Party shine ne kila.
Mama Madina.
Yawa, kin gane, yawa, to sai kawai a ce eh, na fita a wannan jam'iyyar, sai a dangwala mu. Kin gane ai. To abin da ya kamata kenan yanzu ƙalubale gare mu gaskiya, kuma ina nan ina sake nanatawa, barista, ya kamata mu yi aiki gadan gadan. Wallahi tallahi, don wannan shine abin da ya dace da mu kenan yanzu a ƙasa. Balle ma kuma arewa nan da kika yi magana.
Gaskiya ne.
A arewa ne aka fi ganin mata ke ruwa da tsaki su yi zaɓe.
Wallahi haka ne.
Kin faɗa ɗazu, da mai goyo da mai tsohon ciki ma ga su nan a layi, wata ma da
Wallahi.
Ita ma gasa ganin kishiyarta ta fita, bari ita ma ta fita, tunda kishiyarta ta fita, ni ma.
Kina wannan magana, wata ma tun a salatin farko in ta tashi ta yi sallah za ta haɗa abinci ne fa.
Haka ne.
Ta riƙe a
Ai sun fita, sun fita ke. Sai sun yi
Sai sun yi zaɓen nan za su dawo.
Kuma idan group ne, sai sun gama group ɗin sun yi zaɓe gaba ɗayan su ɗan group ɗin, sai a tattara kuma a koma.
Masha Allah. To ai kin ga muna son haka. Saboda ya nuna cewa sun waye, sun san abin da ya dace, sun san abin da duniya ke ciki. A zaɓen nan, saboda su ma su more roman demokradiyya. To amma a yanzu sai ki ga Ina roman?
Ba roman. Idan suka gama wannan shan wahalan, shikenan an tattara su, an sa su a kwandon shara.
To kamar yadda kika faɗa ne. Yanzu ai ina ga abin da ya kamata mu fara yi nan gaba shine mu dage. Wallahi dokan nan da ke majalisa da ke cewa a ba mata kujeru ba sai sun sayi fom na tsayawa takara ba. Ya kamata mu dage a samu yadda ake so idan mata suka fito, mu kanmu mu tallata kanmu.
Matan da suka cancanta.
Kwarai da gaske, mu tallata mata.
Cancantun mata wanda idan suka zo za su yi aiki, da suna da plan. Idan kuma suka fito, mata, ku yi haƙuri, kan ku bari a sa muku wani ra'ayi.
Aba,
a mace ne ba abin da za ta yi wa dama an ce mu ne enemies ɗin kanmu. Idan mace ta cancanta, kun tabbata ita wannan macen idan ta fito aiki za ta muku gadan-gadan, don Allah mata, a tsaya a bayanta a zaɓe ta.
To kuna tare a ƙungiyance
Saboda ƙasar nan ci gaba muke nema, mu cire wani sentiment da wata shirme wani son zuciya da wani labari da ake gaya mana da ƙiyashi dan a musguna mana, sai a ce ai mata ba za su yi mulki ba.
Da wani son zuciya ƙyashi.
Mata dole, mata, idan kuka zaɓi mace, ni ban ce a kowane position ba, amma da duk lokacin da mace ta fito tana nema, ko ba haka ba, idan kun san tana da pedigree mai kyau, mutum ne wanda an san ta, an san kuma ta dace, ta cancanta, za ta kawo ci gaba, za ta kawo kuma in ma ta taɓa riƙe wani ofis, a duba a ga menene ta yi lokacin da ta riƙe ofis ɗin nan.
Za ta yi aiki, za ta kawo ci gaba.
Kin gane? Ai da shi ne ake gane mutum.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Daga ƙarami, idan ka samu ƙaramin ofis mai kai, in ka samu babban ma haka saboda halin ka ne.
Haka za ka Sosai kuwa.
In aka duba irin wannan abun, sai a mara wa matan da suka fito baya.
Ko ba haka ba? Kar ku bari wani ya ce muku a'a, kar ku zaɓi mace. Ko ba haka ba? Wata rana sai ki ji matan su ne, sai ki ga ga layin da mace take neman mulki, sai ki ga mata sun je sun yi layi wani can. Wani in ya hau ba ruwan shi da ku.
To a wannan gabar, Hajiya, ranar zaɓe ya kamata matan su sani, saboda idan kika duba a ranar zaɓe yawanci zaɓe uku ake yi. Ba sa tantancewa wannan shugaban ƙasa ne, wannan wakilin kaza ne, wannan wakilin kaza ne. Su dai kawai in suka tashi sak wani suke zaki ji sak muke cewa.
Kin san mu Najeriya muna da problem ɗin zaɓin party. Yauwa, sai a ce wai a yi APC sak ko a yi PDP sak ko a yi wawa. So kawai ka tashi kawai za
SDP sak.
Shi yasa baka san position ba, baka san wannan shine kaza, wannan shine kaza.
Idan aka tashi mata sai ki ga an yi PDP nan, member na house ɗin nan da kike na state house ba kya san shi, kuma an ce an haɗa maybe zaɓen shi da na shugaban ƙasa.
Inda kawai tambarin yake.
Maybe member na federal house ɗin nan ba shi da kirki, maybe shugaban ƙasa Sai ki ga shugaban ƙasa kamar lokacin Buhari, baki ji shi yasa ake cewa guguwan Buhari ba?
Sai ki ga ya shiga tawagar can.
Mutane da yawa sun zama governors saboda guguwan Buhari.
Mutane da yawa sun zama 'yan majalisa.
Majalisa saboda guguwan ba.
Kuma ba su cancanta
Wai sun cancanta ba, ba su cancanta ba, guguwa ne. Duk masu son Buhari, in kana fatin Buhari ka ci. Kin gane ko ba haka ba? To mun yi ya mana aiki bai yi ba. Yanzu ya kamata a ce a wannan murna
Wannan shi ne babbar tambaya.
Wannan gaba.
Murna ake cewa ne Hausa ko gaban da muke ciki a ƙasar nan, ko ba haka ba? Ya kamata a ce kan mage ya waye, kamar da Anti Madina ta Idan kina da wani ɗan PDP ne, kina son shi, ki zaɓe shi.
Kwarai da gaske.
Idan kina da wani maybe senate ɗan APC ne, ki zaɓe shi. Idan kina da wani a ce shugaban ƙasar shi ma ko ɗan APC ne ko PDP, ki zaɓe shi. Ki zaɓi cancanta, kar ki zaɓi party, because zaɓen party nan shi yake sa mu muke faɗawa cikin shirme. Kin gane? Amma idan ka duba, a'a, wannan mutumin ɗan APC ne, yana da kirki, ga abubuwan da ya yi, ga past record ɗin shi, ga komai da komai, ko wannan matar kaza da kaza da kaza, sai ka zaɓe ta, ko ba haka ba? Sai kuma shi wanda ya fito maybe House of Reps ɗin, a ce shi ɗan APC ne amma ba shi da kirki, ko ba haka ba?
Sai ki canja.
Amma akwai ɗan PDP mai kirki, ko shi ma ya fito neman zaɓe, ya fi shi cancanta. Kar ki ce wai za ki je ki zaɓi wannan saboda yana fatin da kike so, ko ba haka ba? Sai ki Ki zaɓi wanda ya fi cancanta, saboda at the end of the day wannan zaɓen me yasa ake yin shi ne?
Ki zaɓi wanda ya fi cancanta.
Saboda ku kawo representatives ɗinku da za su kawo wa rayuwanku ci gaba.
A samu ci gaba.
Me amfanin ku kawo wakilan da ba za su kawo rayuwanku ci gaba?
Wakilan
Akwai wakilai fa yanzu da na sani, suna House of Reps, ko ba wanda ya taɓa ɗagawa ko motion wani bai taɓa yi ba.
Tun wurin shigo abin da ya kai shi ba.
Balle a ce ya yi sponsoring bill, ko ba haka ba?
Balle ya kawo muku wani ci gaba.
Balle ya kawo wani ci gaba. Kowane bill aka yi sponsoring a house, idan ya shafi garinku ko ya shafi anguwanku ko ya shafi local government ɗinku, ci gaba ne gare ku. Amma sai ku zaɓi mutane da za su je su har National Assembly, ko ba haka ba, har Federal House of wannan Representatives ko senators, su zo su zauna su yi shekara 4 suna ɓata muku lokaci, ba su yi sponsoring bill ƙwaya ɗaya da zai kawo ci gaban ku ba, ko ba haka ba?
In ma sun san menene bill ɗin kenan.
In ma sun san meye bill ɗin kenan, ko ba haka ba? Shi yasa na ce ko ma mace za a zaɓa, ko ma yau a ce mace ta fito, idan bata cancanta ba kar a zaɓe ta, because yanzu ƙasar nan competence muke nema. Muna neman mutane ne waɗanda suka Suke yi, waɗanda za su kawo initiative da ƙwaƙwalwa da
da suka san abin da suke yi.
Da ci gaba da ayyuka.
aiki da waye wanda zai za su kawo ci gaba wa ƙasar nan, ko ba haka ba? So shi yanzu mata ku tun da an ce ku ne 60% na voters, Ku sani ƙasar nan na hannunku.
Tun yanzu za mu fara.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Tun yanzu za mu fara.
Abin da kuka zaɓa shine zai aihu. In kun zaɓi cancanta, za ku ga cancanta. In kun zaɓi shirme kuma yadda aka saba zaɓa.
Yanzu a yanzu halin da ake ciki.
Yawa, in kun zaɓi shirme kuma, shirman za ku ci gaba da Ko ba gaskiya ba?
Halin da ake ciki kenan.
So ya kamata a sani kuma mata, still ina kira ga mata a ringa negotiating, negotiation, because in ba a negotiation ɗin nan, shekara 10 aru aru haka zai ta zuwa yana tafiya, da ƙyar a samu mace ta yi occupying wani.
Yawa, to abin da yasa in kin lura barista ne maganin cewa mu ba wannan ƙudurin dokar goyon baya.
Kwarai da gaske.
Domin me? Idan muka samu mata cikinmu waɗanda suke ƙungiyoyin namu Yawa, suna fitowa.
Suna fitowa.
Haka ne.
Tare da su za mu wayar wa sauran mata kawunansu na abin da ya dace su yi.
Haka ne. Haka ne.
To yanzu ina amfanin A ce an yi zaɓen a yanzu, mata sun fita sun yi ruwa sun yi tsaki, kai yadda kika faɗa, ba ruwa ba iska da goyo da ciki har da filas ɗin kayan abinci, an tafi layin zaɓe, an yi zaɓen.
Sun sha wuya sun je,
A ce ku ba ku da wakiliya ko ɗaya.
Ba wani ci gaba.
mace ko Shi kuma wanda kuka zaɓen ma, tun da ya shiga wannan ofishin
Ko ɗaya. Bai sake kallon ku.
Ba bisa ba dan ga miki abin da suke yi, kowa ya san wannan. Kuna zaɓen su yau, suna shiga ofishinsu, to lambar wayarsu da kuka sani za su sake shi.
PA ake bawa ya ringa kira ɗauka yanzu.
A PA ba ku ɗauka ba, canza wayar ake.
Ba sai ma kina da wayan ba.
Ba sai kin same su ba.
A'a, babu.
Canza wayar ake. Yawa, ba ku ma cancanci kiransa ba, ba ku isa ku kira shi ba ma.
Babu.
Bayan kun zaɓe shi ya je, wai wakilin ku ne fa, amma ba dama ku kira shi, ba dama ku yi magana da shi. Kuma duka sai ya gama shekara 1.5 ko 2 bai zo ofishinsa na gundumar ku ba. Ya aje yara a wurin suna rubuta sunayen mutane duk a banza.
Haka ne. Kuma ko wani abun kuma, a Anti Madina, mata da suka cancanta su ma suna fa gudun fitowa saboda suna tsoron Yawwa, suna tsoron yanda za su kasance.
Suna tsoro.
Ko na ɗaya, suna tsoron ko za ku ba su goyon baya ko mata yan uwansu.
Suna tsoro gaskiya.
Na ɗaya kenan. Na biyu, suna tsoron tag. Daga an ce mace ta fito tana siyasa, sai
a mata sunaye iri daban-daban.
Ita kuma tana tsoron ka a ɓata mata suna.
Kakan kakan kakan.
Kaka, yawa.
Kin gane, wanda ba gaskiya ba ne a ranar za a fito.
Ni yanzu an tambaye ni sai ce kakanni na daga Burkina Faso suka
To irin wannan, kin gane, sai a fara kuma a nemi yanda za a yi. Kin ga ɓata suna ga namiji da sauƙi, amma mace, idan kuka ɓata wa mace suna, ko ba haka ba, mata ba su da wannan.
Sosai.
Me zaka ce wa namiji ka ɓata masa
Ba mu iya daurewa don wannan abin.
Ko ba gaskiya ba? Amma mace za a ce mata karuwa, a ɓata mata suna, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, kuma ƙarya ne mafi yawa.
Kawai saboda a ɓata ta.
Dan kawai a ɓata ta. Shi yasa zaki ga mata da yawa suna tsoron su fito su tsaya su ce sun fito zaɓe. Kin gane? So yanzu dole mu kira, mu sake kira ga mata, ko ba haka ba, dole ku sa tissue paper. Wannan abin da za su faɗa, daman canji haka yake. Kin gane? Kamar a Amerika aka ce kafin aka bar mata suka fara zaɓe, sai da aka yi wajen almost how many decades suna fighting for it. So dama idan kana neman ci gaba, kana neman canji, dole ne a samu wannan gwagwarmayan. Kin gane? Su mata waɗanda suke da interest, ko ba haka ba, ku daina jin tsoro. Ke kin san kanki, ke kin san ke mutumiyar banza ne ko mutumiyar kirki. Ke kin san me yasa kika fito kike nema, because idan ba mu fito mun nema ba, yaya za mu yi mu kare hakkin mata 'yan uwanmu?
Babu.
Yanzu ku duba me ke faruwa. Najeriya akwai talauci ko ana shan wahala, amma mafi yawan masu shan wahala mata ne da yara.
Sosai.
Ko ba haka ba? Mata ne da 'ya'yansu. Ko ba haka? Shi miji idan ba shi da yanda zai barki da ke da 'ya'yanki, ki san yanda zaki. Ko ba haka ba? In ba sana'ar kirki kike ba, ya zaki ki riƙe wayannan 'ya'yan? Ya zaki ki taimaki rayuwarsu? Ko ba haka ba? Ya zaki yaranki su je makaranta? Idan kin yi ciki, wani asibiti zaki je?
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? So dole ne idan kuka ga mace ta fito ta ce tana nema kuma ta cancanta, cancantiyya ce, mace ce mai past record mai kyau, ko ba gaskiya ba, ni ina ganin mata, ko ba haka ba, ku mara mata baya.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Ƙasan nan yanzu ya wuce bazata. Yanzu idan mutum ya fito, mace ne ko namiji, wanda ya cancanta, ko ba haka ba, because ya kamata mu cire sentiments mu ajiye a gefe. Kisa abin da ke kashe ƙasar nan, sentiments, wani religious sentiments, bigotry, tribal sentiment, a'a, dukkan shi shine yake kashe ƙasar nan. Sai a ɗauki waɗannan abubuwan a ɗaura akan competence.
A maimakon a kalli ƙasar a farko.
Yanzu shi ba musulmi ba ne, ba zan zaɓe shi ba. A'a, Ba Bahaushe ba ne ya fito neman ko shugaban ƙasa ko wani abu, a'a, ai shi ba ɗan arewa ba ne, ba zan zaɓe shi.
Ra'ayi.
Ko shi ɗan arewa ne ma, shi ba Bahaushe ba ne, ba zan zaɓe shi ba.
Sosai.
Shi ba Hausa Fulani ba ne, shi kabila ne, ba zan zaɓe shi ba.
Sosai.
Shi wa wannan ƙanana ƙananan gutsiri tsome, kin gane, shi ne yake kashe ƙasar nan, kuma shi ne 'yan siyasa suke amfani da shi kullum aka tashi siyasa. Shi sa yake kullum an tashi siyasa sai ki ji an je masallaci, kar ku zaɓi arne, kar ku zaɓi
Yanzu Allah, wannan abin shi
Sai a koma coci a ce muku kar ku zaɓi, ku zaɓi Sai Krista, sai Krista, kar ku yadda ku zaɓi musulmi.
Su kuma Krista, Krista. Ana ta raba kan al'umma.
A ta raba kan al'umma da waye ba su. Amma ba a ce muku fa, a'a, ku zaɓi wanda ya dace, Ku zaɓi wanda ya
Cancanta.
Ko da menene addininsa.
cancanta. Ku zaɓi wanda zai muku aiki, ku zaɓi wanda zai kawo ci gaba, ku zaɓi wanda ke da kishin ƙasa, ku zaɓi wanda ke da taurin zuciya, because bari in gaya muku, mulkin Najeriya in baka da taurin zuciya ba za ka iya shi. Sai kana da taurin zuciya, kana da ƙarfi, kana namiji wanda ba abin da zai yi shaking ɗinka, to shine za ka iya mulki a Afirka, ba ma Najeriya ba, kowane African country haka ne.
Ina so. Hai.
Amma ba ma duba nan, ai kawai muna dubawa ne yanzu, shi wannan musulmi ne, za mu zaɓe shi. A'a, mu
Ko da ba shi da kirki.
Jam'iyyar kaza yake.
a'a, ai Kirista ne, ko da ba shi da kirki, ba shi da hali, ba abin da zai offering mana.
Ba za su zaɓe shi ba.
Kuma mun san har ga Allah mutumin nan idan ya hau ba abin da yake da shi to offer us. Kin gane? Bai ma dace a ce shi ne shugabanmu ba.
Gaskiya.
Kin gane? Ana magana a kowane level, state, federal, kowane level, bai ma dace a ce shi ne ba, amma saboda sentiment, son zuciya, ko ba haka ba, an brainwashing ɗinmu, ko ba haka ba, kar mu zaɓi Kirista, ko an gama brainwashing ɗinmu kar mu zaɓi musulmi.
Son zuciya.
For that reason, ga wani Kirista a ce yana da competence ɗin, yana da komai, ko kuma ga wani musulmi yana da competence ɗin, yana da komai, ya dace idan ya samu wannan kujerar zai kawo canji, zai canja rayuwarmu, zai sa rayuwarmu ta ci gaba, zai sa ƙasar ta ci gaba. Sai kiga an tattara shi an sa shi a kwandon shara saboda sentiment. Kin gane? Babu ƙasar da take ci gaba, in kika dubi duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya, sun cire son zuciya,
Sai da suka cire son zuciya.
Yanzu fi sabilillahi ba, barista, fi sabilillahi addinin nan fa tsakaninka ne da Allahnka wanda ya
sun ajiye a gefe. Eh?
Haka ne.
halicce ka.
Haka ne.
Ai mun ji kissar da ake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi taɓa wani makoci wanda kullum zai shara ya je ya zubar mashi da dotti a gidansa, kuma ba musulmi ba ne.
Haka, haka ne.
Haka ne.
Da ya kwana biyu bai ga sharan nan an zo an tara ba, sai ya riƙa tambaya, wai me ya faru da wannan mutumin ne, ba na ganin shi, bai zuwa tsokana ya zubar da shara. Sai aka ce mai ai yana kwance ba lafiya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Eh, sai ya ce to a kai nan je in gaishe shi. Ya tafi ya je gaida mara lafiyan nan.
Gaskiya.
A wannan rana mutumin ya tashi ya ce, eh, wannan da nake tsokana nake zuwa gidansa in zubar da shara, eh, ina kuntata masa, ina tsokanarsa, shine duk bai ɗauki wannan abun a matsayin wani abu ba, ban da lafiya har ya zo ya gaishe ni.
Tsokana sosai kuwa nake mai don na ƙuntata.
Wannan addini nasa na musulunci ne, yau zan musulunta. To yanzu inda kowa na da irin wannan zuciya, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna da wanda bai da addini ma,
Sosai kuma ya
Haka ne.
har ya kyautata musu.
kyautata mai. Har kiran su suka sa mishi ma Aminullah.
Masha Allah, har ya kyautata musu.
Sosai.
Shi bai taɓa yaƙi wai dole ka shigo musulunci ba.
Babu.
Amma in kana da hankali, kai mutum ne na tsatse da ka san abin da ya dace ka yi wa al'umma, idan ka yi don haka za a zaɓe ka. Me yasa ake cewa kada mutum ya fito ya ce a'a ni yau sarauta nake so?
Sosai.
An fi son a zaɓe ka, an fi son a ce wane eh zo ka tsaya mana saboda kyawawan halayenka.
Haka ne.
Amma ba wai a'a kana sallah sau 5 a rana amma kuma kana musguna ma waɗanda kake takaman cewa mutane ne na kusa da kai, kuma a ce shine duk wanda ya fito ya mana irin wannan wa'azi da barista ta ba da misalin shi yanzu, su ne masu raba kawunan mutane domin su ji daɗin mulkanmu yadda suke yi.
Exactly.
Kin gane? Wato idan suka raba kawunan mu ba mu haɗa kai ba, kin ga ba za mu yaƙe su ba.
Haka ne.
A nan sai ki ga kaman yana kyautata miki saboda ɓangaren ku ɗaya.
Haka.
Nan yake, nan kuma ni ma baya kyautata min, ina kume da baƙin ciki a banza da wofi.
Nan kwa zagon ƙasa yake.
Ban isa in zo wurin ki in ce zo mu zauna mu tattauna yadda za mu magance wannan al'amari ba, saboda an riga an raba kawunan mu.
Mu haɗa kai. Gaskiya. Gaskiya.
To a hirkan mu yadda da wannan magana ta gaskiya.
To masu kallo, a wannan gaɓar bari mu ɗan je hutun ɗan takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Kallabi zai ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Labarina cike yake da ban tausayi, Labarina cike yake da ban al'ajabi, Labarina cike yake da ƙalubale, Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda, a cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To barkamu da dawowa shirin Kallabi da muke kawo muku shi daga nan gidan talabijin na Tozali, kuma a yanzu muna magana ne dangane da wato zaɓe. Wace rawa ya kamata mata su taka a yayin kaɗa ƙuri'a da kuma lokutan zaɓe, inda muka fara tattaunawa, yanzu kuma wato za mu ɗora. Hajiya, kafin mu tafi, Mama Madina ta fara ɗauko matakai da siffofin da ya kamata ma na shugaba. A ƙasashen da suka ci gaba, idan har sun san wannan macen 'yar gundumar mu ta cancanta, su suke fitowa da kansu su tsaya su nemar mata takarda, su tabbatar su ce ta kawo. Idan al'ummar mu tana so ta ɗauki irin wannan tsarin, wani hanyoyi ya kamata mu bi, ganin cewa fa mu za mu zaɓa, mu zaɓa kuma da kanmu, kuma ta fito daga cikinmu, ta yadda da zarar mun ga ba daidai ba za mu garzaya mu koma mata?
Kuma a je wurinta a tunkare ta.
To kin gani ko Hafsat, shi voter sensitization, wato a wayar wa mutane kai akan zaɓe, is very important. Ko ba haka ba? Kamar da Anti Madina ta ce, akwai ƙungiyoyin mata da ya kamata ko kuma wanda dama suke irin wannan abu, amma ya kamata su ƙara. Kin gane? Because komai kika ga duk ƙasan da ci gaba a duniya, ko ba haka ba, za ki kula wayewa ne da karatu, literacy level. Kin gane? Mu abin da ke sawa yanzu matan kika ga ake iya maida musu hankali ko ta yaya. Kin gane? Saboda rashin wayewa da rashin ilimi.
Da rashin sanin abu.
Eh, idan kana da ilimi, ko ba haka ba, ka san me duniya take ciki.
Gaskiya.
Ko ba haka ba, ka san me ya kamata, ka san me ya cancanta. Ko ba haka ba? So idan kika dubi ƙasashe da suka ci gaba a fannin demokradiyya a duniya, za su suna da wani abu in common, shine population ɗinsu at least 70% literacy level ɗinsu. Literacy level shine ilimi.
Ilimin.
Ilimin boko. Suna da ilimin boko, a ce minimum a ce secondary school, at least 70% suna da wannan ilimi. Duk mutumin da ya kai secondary school, ko da ma primary school ya gama, ya iya jin rediyo, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Ya iya kallon TV news, ya san me yake faruwa, ya iya social media.
Yanzu ma su buga waya.
ya iya wane ne Social media zai buɗe ya karanta labarai, ya karanta me ke faruwa, ya karanta wa aka kai EFCC, ya karanta waye. Kin gane?
Sosai.
To amma mu muna da population Huge population waɗanda su ko karatu Arabiya ba su iya ba, balle na boko.
Muna da yawa. Gaskiya.
Kin gane? So waɗannan mutanen ilimin su kalilan, ilimin su akan abin da suka ji mutane suke faɗa ne. Kin gane?
Gaskiya.
Yanzu kamar da Anti Mani ta ce, kungiyoyin nan ne ya kamata su ringa wayar wa irin waɗannan mutanen kai akan fa ga fa cancanta, fa ga wanda ya cancanta ku zaɓa. Ko ba haka ba? Ga wanda ya cancanta shine idan kuka zaɓe shi zai iya kaza da kaza da kaza. Ko ba gaskiya ba? Shi yasa ake zuwa campaign ai. Campaign ai mafi yawan campaign duk irin su ake zuwa campaign. Don mutum ya je ya faɗa, ya hau kan drum ya ce, "To gani nan fa na zo. Idan kun zaɓe ni, gashi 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 abin da zan yi muku." Ko ba gaskiya?
Amma yanzu a arewacin Najeriya mun mai da cewa waye ya zo mana, ya zo da kayan shigar Hausawa, ko kuma ya siffantu ne da Ya ba da kuɗi ya raba.
Hausawa ya ba da kuɗi. Kin gane?
Sosai.
Idan duk zuwan shi yana ba da kuɗi, ba za a duba a'a wannan mutumin kuɗin nan da yake bayarwa ma daga ina yake samun su. Kin gane? Shi wanda watakila da yake zuwa wanda ba shi da kuɗin shine ya fi cancanta. Wanda baya ba da kuɗin ba wai baya son ya ba da kuɗi ba ne, yana ganin is against his principle ya siya vote.
Tunda in ya baka kuɗi kamar ya siya
Ko ba haka ba? Kamar ya yi ne. Kin gane? So ni in kika duba ƙasashen da suka ci gaba da fannin dimokuraɗiyya, na ɗaya dama akwai wannan voters sensitization ɗin, akwai kuma voters literacy. They are highly literate, sun san me suke yi. Yanzu kama a America kowa ya san me yake yi. Shi yasa mutum zai je shi post office ya jefa vote. Idan kika ga zaɓe, an yi zaɓe a America bai tafi daidai ba, to an bi son ra'ayi ne. Su ma suna son ra'ayi, ai son ra'ayi hali ne na ɗan adam. Kin gane? Trump ya zama president ɗin America, kin dai san son ra'ayi aka bi, saboda ba su son watakila su zaɓi mace, ko ba gaskiya Eh, ra'ayin
Kuma ra'ayin jam'iyya ma.
Ra'ayin jam'iyya.
Yawwa, kin gane? So kowane ƙasa na da irin nashi, ko ba haka ba? Kuma ni na ga kamar mu ya kamata a ce mu duba me peculiarities ɗin mu. Ko ba haka ba? Sai mu yi developing in democracy ɗin mu, because kowane ƙasa da peculiarity ɗin shi.
Sosai, akwai yanayin.
Kin gane? Akwai yanayi, akwai culture, akwai tradition, akwai wane ne, duk waɗannan suna influencing ɗin zaɓe.
Zaɓe sosai.
Kin gane? So mu ma ya kamata mu duba peculiarity in yanzu kamar a arewa in za mu yi zaɓe, ya kamata mu duba menene ya kamata. Ko ba haka ba?
Me muke buƙata?
Me muke buƙata yanzu?
Me ɗan takarar ya zo.
Arewa a Najeriya babu farni a Najeriya da take ci baya kamar arewa. Ko muna so mu faɗa ko ba mu so mu faɗa, haka take. Ko ba haka ba? Ba a samu wani ci gaba a arewa ba sai baya.
Da ku zo mu gani.
Ko ba haka ba? Yara sun zama bandits, mafi yawan yara ba sa makaranta, mutane da yawa ba sa iya zuwa su yi gona. Kin gane?
Ga zaman lafiya.
Da da kika ga arewan ake da me ake cewa abin da yan arewa suke da shi, suna da wadatar zuci.
Wadatar zuci.
Ko ba haka ba? To an ƙure wadatan zuci bana.
Gaskiya.
Duk wadatanka, duk yadda kake da wadatan zuci, sai ka yi baƙin ciki. Saboda me? Da me yake sa wadatan zuci? Idan kana gidanka zaka shuka masara a bayan gidanka a ƙauye. Ko ba haka ba?
Kana da kwanciyar hankali.
Kana da gonarka, wani ya shuka wake, a'a Alhaji ko kuma malam kaza da ke tsallakan titi ya shuka gyaɗa da waye da waye wa har ku gama rayuwanku, wannan abincin da kuka shuka shi kuke trading tsakaninku.
Sosai.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi kuke trading tsakaninku, shi kuke ci, hankalinku a kwance, kuna da abinci. Duk lokacin da ɗan adam ke da abinci, Hafsat, to akwai kwanciyar hankali. Ko ba haka ba? So sai ki ga ɗan arewan ya a ƙauye a wadace yake. Ko ba haka ba? Saboda akwai gona, Allah kuma ya ba wa arewa me ake kira ƙasa mai albarka.
Albarka.
Ko ba haka ba? Duk abin da kika shuka in dai abinci ne, to zai tsiru a arewa. Ko ba haka ba? To amma yanzu an waye gari, Hafsat, gonan ma baka isa ka je ba.
Wallahi, kowane iri Allah ya ba mu wannan wadatan ƙasar.
Ba zaman lafiya.
In ka je ka gama shukan ma, wani zai zo ya kwashe shi ya ce nashi ne, ko shi sunan shi bandit, ko kuma ya zo ya daddanna muku haraji ya ce yana karɓan haraji. Kin gane? So waɗannan abubuwan gaba ɗaya sai sa arewa ta samu ci baya maimakon ta ci gaba. Kin gane? So wannan wadatan zucin da ɗan arewa yake da shi, yanzu an ƙure shi. Yanzu idan kika je ki states a arewa, za ki ga an rise na sata, burglary.
Sosai.
Da an daina fasa gidajen mutane a yi sata, amma yanzu ya dawo. Yanzu za je a fasa ƙofar ka ko security da wani a sace maka su TV, su mai satan yunwa.
Kin gane? Because yanzu da ATM, cashless, mutane ba su ajiye kuɗi a gida, ɓarayin ma ba su damu su je gida ba.
Ba kuɗi, ba cash a hannu.
Ko? Amma za ki ga mutum yanzu za a je ne a fasa gidanka, a sace maka TV, a sace maka bidiyo, a sace maka abu irin satan da da ba a yi a arewa.
Da kayan abinci.
A sace maka kayan abinci, riguna, waye waye, saboda su ma barayin mayunwata ne, kin gane? Sun zo ne su yi sata, su je su sai da shi su ci abinci.
Su je su sayar su ci abinci.
Kin gane?
Gaskiya.
Kuma wannan abun za ki ga yanzu akwai rise in shi, irin wannan burglary in ya fara rising so a cikin gari, banda banditry da kenan yake addaban ƙauyuka. An ce yanzu har Alƙaleri da da ba a ma magana Boko Haram ko waye, to an ce wai Boko Haram har Alƙaleri suka je suka yi operation, garin da ba a ma ba mu taɓa jin labarin ma Boko Haram a wajen ba.
Ba a ma zuwa.
Kin gane?
Subhanallah.
So irin waɗannan abubuwan su arewa ta ci baya. So wannan zaɓen da za a zo a yi, ko ba haka ba, zaɓe ne wanda arewa ko jama'an arewa ya kamata duk abin da za ku yi daga kansila zuwa sama da za ku zaɓa, wallahi ku tantance. Ku tantance, ku yi making sure mutanen da za ku zaɓa mutane ne wanda za su kawo cigaba. Because ko idan aka zaɓi balabu gurbi ne ko me ake cewa?
Bara
Baza gurbi.
Bara gurbi.
Bala gurbi. Mu Hausan Gombe muna cewa bara gurbi.
Bara gurbi.
Bara gurbi, idan aka zaɓi bara gurbi, ko ba haka ba, zaɓar banza, to ku tabbata wannan zaɓen naku impact ɗin da zai wa arewa shine arewa za ta ƙara ci baya ne. Komawa baya za mu. So ku mata masu vote, ko ba haka ba, kar ki bar wata ta yaudare ki. Idan kin fita da ra'ayin wane kaza ne, tunda for you ki ce eh kina son ki zaɓi mutum kaza, kin riga kin yi convincing ɗin kanki akan wannan wane kazan, ko ba haka ba, shine zai kawo ci gaba. Ko ba haka ba, shine zai kawo miki ci gaban rayuwanki, shine zai kawo ci gaban ƴaƴanki, ƴaƴanki su samu koma makaranta, su samu asibiti mai kyau, su samu rayuwa mai inganci, ko ba haka ba? Sai ki duba waye ne ya dace ki zaɓa. Sannan idan kika fito sai ki zaɓa. Ki zaɓi cancanta wanda ya za, kar ki bar wata in ta ma baki kuɗi ko ta baki kaza ko ta baki abinci ki karɓa. Ne kuna abin da yake gaya wa mutane, za ki iya karɓa, ba lallai ki abin da suke so ba. Ko ba gaskiya ba?
Wato ki an ce aka cinye amma ba za mu
Mu karɓa
Zaɓi cancanta.
Kuma duk wanda ya fito ya ce shi yanzu zai shiga siyasa, ko mutumin kirki ne ko na banza, in ya baku kuɗi sai ku karɓa. Saboda kuɗi ba ake bayarwa, kuɗi ne ke komawa gida.
La hawla wala Sai a je a zaɓi wanda ya dace.
Anti Madina. To in aka sai ku karɓa, sai ku zaɓi wanda ya dace. Ku kun san inda
Sai ku yi agent ɗin wayo kenan.
Me yake ke muku Ko ba haka ba,
Kun bambaka. Sosai. Kun san inda matsalar ku take.
Ko ba
Amma Hafsa, yanzu saboda Allah agent ne za a ma wayo?
A to eh, su suke raba kuɗin ai, su ne daga gefe.
Musu wayo ba, su ne suka baki kuɗi suna close marking.
Eh mana.
Har wajen sai sun sa anti mun sani in ba ki sani ba, ga miki agent shirme close marking suke yi. Ba wannan agent, ba wannan kuɗin da ke magana ba. Kuɗin agent in kika karɓe shi da ki abin da agent kike so, ki yafe kuɗin agent. Kuɗin da za a kawo na campaign.
Eh, na kan na to na ce ki zaɓa ga wannan ki zaɓa.
Kawo na campaign, idan mutum ya hau drum ya gama, sai a zo a raba muku kuɗaɗe, a kawo muku su abinci, su ne a ce muku ana community intervention da me, sai ki je ki duba wannan mutumin da ya zo wannan community intervention ɗin nan, shekara 4 da aka zaɓe shi bare ina yake da sai yanzu ne da zaɓe ya kusa ya zo community intervention.
Da zaɓe ya kusa.
Da aka zaɓe shi, menene, wani ci gaba ya kawo farno? Wataƙila ko borehole ba ku da shi, amma sai ya zo shi ya raba muku spaghetti da shinkafa da ɗan kuɗaɗe da waye kenan.
Shinkafa da roba, atamfar roba.
Sai ku kuma sai ku sake ku zaɓe shi, ba ku sake ganin shi ba sai bayan shekara 4. Zai dawo
Barista, ni yanzu in kin tambaye ni, ni shawarar da zan ba da yanzu. Magana na fi sabilillahi. Na yarda din cewa ana fama da yunwa. Na yarda cewa arewa mun fi ko ina yawa a wannan ƙasa. Eh? To duk wannan na yarda. Kuma na yarda cewa akwai talauci da yunwa a arewa.
Gaskiya.
Amma yanzu ni zan ba ku shawara. Ban yadda lokacin zaɓe ku je ku zaɓi wanda zai kawo muku wani kayan abinci ba. Wata buhun ke buhun shinkafan ma ba mai kilogram 50 ake bayarwa ba. Mai kilo, wasu na ba da kilogram 12.5. Wasu na ba da, in fact babban da za a baki shine kilogram 25. To ba mu yadda a karɓa ba. Wannan abincin da aka baki na kwana nawa za ku ci da iyalinki?
Gaskiya.
Maimakon a baki wa'annan kayan abincin, gara a ƙara miki jari in ke mai saye da sayarwa ce. In kuma kin iya ɗinki iri na, a baki keken ɗinki, a baki deep freezer, a baki keke napep, a baki injin ɗin niƙa, duk ki kasuwanci da su, kullum kina samun kuɗin shiga. Da kanki zaki auno shinkafa da zaki ci. A'a, ban yadda ba, gaskiya wayo ne. Wai sai a bari sai mutum ya shekara 2 duk ka kashe waya ba a samun ka. Kuma ƴaƴanmu na yawo ba aiki. Wai kuma sai ka kawo min buhun shinkafa kilogram 25 da wani katan ɗin Indomie da lita 4 na man gyaɗa.
Eh? Ai wani gagarumin biki za a shirya na intervention wanda za a yi once in a lifetime.
To ba za a yi ba. To ba mu yadda ba yanzu.
To daga ƙarshe a zauren ba ku yi kira ga su kansu shugabannin ba. Su ringa ba wa mata mukami ta yadda matan za a ga aikinsu kuma an kusantar da su ga mata ɗan uwansu.
In ma dai an ce mukamin, misali a ce babu ma mukamin da za a ba kowace mace daga gunduma. Yanzu idan aka ba mata dama, wannan doka da aka ce mace ta zo ta tsaya takara ba sai ta biya kuɗin sayan fom ko ta yi wani abu ba. Anya wannan bai fi mana ba? A ɗora mace a kujerar?
Gaskiya.
Yanzu aka ce a ba da jari, mata nawa ne a gunduma ɗaya Za a ba su jarin.
za a ba su jari? Kuma a yanzu sai ki ga bai fi shekara ɗaya jarin ya ƙare ba.
To bai fi shekara ɗaya abinci, shekara abincin ma da aka ba da a ci zai kai shekara ne?
amma aka ba su Gaskiya kam.
In aka ba da wannan jarin, ai ni na fi son gaskiya mata a gundumomi ba duka ne ke da ilimin nan ba, kamar yadda barista ta faɗi.
Ba duka ba.
Yawanci wasu ma za ki ga secondary school kaɗai suka yi.
A ba wanda suka cancanta.
Masha Allah. To a'a, wadda za ta tsaya zaɓe ta zama wacce ta cancanta, wadda za mu dage mu yaƙi ta samu.
Wanda idan ta shiga ita za ta iya kawo ci gaba.
Madalla, kuma za mu iya ƙalubalantar ta idan ba ta yi aikin da ta yi alƙawari ba. Kuma ni ina so ya zamana cewa in dai har yau mace ta fito ta zo ƙungiyar da muke ta yi rajista cewa za ta tsaya zaɓe, mu yaƙi, mu yi ƙoƙari mu ba ta ƙuri'a a lokacin zaɓen. In kuma ta ci wannan zaɓe, to wallahi ba mu yadda ta tafi majalisar ko ma ina ne ke ko kansilan ce ta je ta zamanta cikin kansiloli 'yan uwanta ba, ta yi wata guda ba ta sake tara mu ba. Kowane wata mu yi meeting ko da na awa 2 ne.
Stakeholders.
Na gode, stakeholders meeting.
Engagement.
Kuma mu yi bita. Mu yi bita kan ayyukan da take yi. Wanne ya kamata ki yi? Shin rijiyar burtsatsai za ki tona a wannan wuri ko me za ki a wannan wuri? Musan menene abin da za ta yi, kuma hawa hawa, kuma daki daki.
Sai ku duba wani irin a wajen peculiar A wajen wataƙila problem ɗin da ke ƙauyen, ko ba haka ba, mata ba su da inda za su aihu.
Dole sai mun ba da. Ƙwarai kuwa. Misali asibiti ɗan primary health care.
Primary health care ɗin nan ba su da shi mai kyau. So ana samun mata suna aihuwa, suna ida yaran suna mutuwa, ko kuma su ma iyayen Ko ba haka ba, sai ku ce a'a.
suna mutuwa, kuma suna shan wahala yayin haihuwa.
Ba ƙwararru da ke dubawa masu karɓar haihuwa.
Ku fa abin da kuke nema, ko ba haka ba, wannan shine most priority ɗin ku kenan, ko ba haka ba? Idan kuma ruwa ne priority, sai ku ce to ku first of all, kafin ma a ce za je health care, a muku ruwa, ko ba gaskiya ba? Amma ba za ku samu haka ba idan ba ku da relationship da mutanen da kuka zaɓa.
A'a.
Gaskiya.
Wanda kuka zaɓa, idan ba ku da relationship da su,
Ba ku da alaƙa, ba ku da kusanci, ba sa kusa da ku.
ba sa kusa da ku.
Wannan alaƙa
Sun taho daga Abuja, sun yi haka, sun yi haka, sun ɗaga.
To wannan alaƙa, yauwa barista, wannan alaƙa da relationship ɗin da kike faɗi da alaƙa ɗin nan, ita ce wacce nake cewa duk wata in mun zaɓi mace, don Allah ta fita daban da
Kuma kin san wani abu, Anti Madina? Matan da aka zaɓa, akwai mata da suka zama House of Reps, suka zama senators a ƙasar nan.
Mu fita daban.
Wallahi idan kika duba track record ɗinsu, ba wai duk ni mace nake faɗa ba. Kamar a Gombe akwai wata Honorable Binta da aka taɓa zaɓa. Honorable Bintan nan kullum tana kan 'yan constituents ɗinta lokacin da aka zaɓe ta.
Har gobe.
Kullum tana kan 'yan Ai mata na da tausayi.
A bari in baki labari. Bari in baki labari.
Idan aka yi dace aka zaɓi wanda ta cancanta, mai tausayi, Za ta kawo ci gaba don ma tausayin da take da shi, saboda ta san ku, tana tausayin ku, kuma ta san problem ɗin mata.
Za ta kawo ci gaba.
Kin gane? Shi kuma namiji dama Allah bai yi shi da yawan tausayi ba.
Kuma bai da tsoro, ita kuma tana da tsoro.
Kuma bai da tsoro. Kin gane? Ita wannan tsoron da tausayin da take da shi da ake cewa laushin
Sosai. Da sauƙin kai.
Kin gane? Because tana da emotions.
Sanyi.
Kin ga, sai ki ga Ta taimaka. Ga Binani, ko ba haka ba? Wai ina mata campaign bane wo, amma lokacin da Binani take riƙe position, in kika koma constituency, because in kina son ki san halin ɗan siyasa, ko ba haka ba, forget about his interaction na high level, ki je ki constituency inda Mazaɓarsa, ki tambaya yaya wane kaza lokacin da aka zaɓe shi.
Mazaɓarsa.
Kin gane?
Barista, ni zan baki labarin.
Yasa Binani ta ci primaries.
Ni zan baki labarin Honorable Binta da Binanin.
To.
Ai mata ne yan uwanmu.
Ƙwarai da gaske.
Idan muna so mu yi musu nasu campaign din na musamman za mu yi.
Gaskiya.
Ina tabbatar miki cewa ke yar Gombe ce. Kuma Honorable Binta da kike maganan nan, in baki labari. Bayan da ta zama yar majalisar wakilai har sau biyu.
Sau biyu, ƙwarai.
To mutanen mazaɓarta yanzu sun zaɓe ta ita ce shugabar ƙaramar hukuma.
Allah sarki.
Masha Allah.
Ina so in gaya miki wannan. Saboda kullum muna hulɗa da ita a majalisa, haka muke hirarrakinmu da ta fita majalisa ma muna hira. To da aka yi wannan yunkurin ma, wallahi ina nan suka dinga matsawa ta zo, dole ta zo ta karɓi shugabancin ƙaramar hukuma a mazaɓarta, saboda an san abin da take yi.
An san ana son ta, ana ƙaunarta.
Masha Allah.
Saboda aikin da ta yi.
Binani da kike magana, Barista, ina tabbatar miki da cewa ko yanzu kika je Adamawa, duk da cewa Binani bata ci zaɓe ba, wallahi ba gida ɗaya, ba gida ɗaya da Binani ba ta kyautata mawa.
Bata taɓa ba.
Kin ga haka ya nuna matan aka ba su dama za su yi abin da ma ba a yi tsammani ba na alkhairi.
Babu kuɗinta bai rufe mata ido ba, ita ta fito ne kawai yaƙi da taimakawa al'umma. Shi yasa ni nake so idan mun samu mata irin su, wallahi
A ba su dama.
A ba su dama.
Za mu ba maza mamaki a wannan ƙasa. Kin san dalili? A'a, za mu ba su mamaki dan mun riga mun gaji. Kin gani da an magana sai a ce a Hafsa, sai ta ce Mama Madina, ai wallahi ke kina da mutane, kin san su. To duk wa'annan mutanen da na sani, Hafsa, ba wanda ke ɗaukan waya.
A ko da yaushe muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu mata jajirtattu, kuma jajirtattun su fito su jajirce. Sannan waɗanda muke da su, ni dai zan yi shaida ina da jajirtattu gaskiya, da na kusa da ni da na nesa da ni. To masu kallo, muna fatan Allah ya ba ku damar da za ku yi wa al'umma, tunda a yanzu ma kuna yin, to ina ga akai wannan. Amma fa masu kallo, in dai madan ce idan kai ba daidai ba, har can za ka biyo ka.
Dan barista ce ita, ni kuma yaya.
Yawa. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Kallabi. A madadin Jamilu da ya taimaka mana wajen ganin shirin ya zo gare ku, da gaba ɗaya iyaye na waɗanda suka taimaka wajen ganin shirin su ma sun gabatar da shi ne, Hafsat Ibrahim nake fatan ku tara da mu a wani makon.